Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan na mutu, kashi na 24. Jin yadda take ta bayani ba tare da ya ce komai ba kamar da farko, ya sa ta ɗago da kanta ta kalle shi. Mamaki ya dira mata a lokaci ɗaya, sannan ta zara ido tana kallonsa. Ya jingina kansa baya kaɗan da kujerar da yake zaune, ya karkata fuskarsa, ya rufe idonsa. Dogayen gashin idon sun bi su kwanta luf akan junansu, sannan numfashinsa na fita a hankali. Bacci yake? Bata san a wani irin yanayi mota ke tafiya ba, don babu taga ko guda ɗaya da za ta nuna mata hakan. Saboda haka ne ma bata san wace irin rayuwa ke gudana a waje ba, wannan wajen da a koda yaushe ke haska a cikin mafarkinta. Ta juya ɓangaren hagu ta kalli sauran fasinjojin da ke tare da ita, kamar yadda idanunta suka shaida mata ne tun farkon shigowarta. Babu kowa mai kama da Habiba a cikinsu, balle ita kanta. Ta gefenta wata babban mace ce mai ɗaurarriyar fuska. Akwai wasu mata biyu da fuska suke nuna tsoro da kuma tashin hankali, kamar kusan duk sauran da ke cikin motar. Daga can jikin ƙofar motar idonta ya kai kan wata ƙaramar yarinya, baƙa mai manyan idanu. Tana ta share hawayen da ke zarya a fuskarta. A ƙiyasinta ba za ta ce yarinya ta wuce shekaru 13 ba, amma ta san dole ne za ta gota hakan. Dan da har mummunar ƙaddara ta je wata cikin wannan yanayin da take kan hanyar zuwa wajen da za a tsare ta kamar dabba. Ko kaɗan bata damu da sanin abin da ya kawo yarinyar ba, balle sauran. Saboda ta yarda kamar yadda ƙaddara ta jeho ta nan, haka ma kowannensu zai iya tsintar kansa a ciki. Damuwarta ɗaya ce, wani irin kallo suke mata. Ta juya da kanta gefe a hankali ta kalli fuskarta a jikin baƙin fentin motar. Dishi-dishin inuwar fuskar ta ne kawai ya fito, don haka bata san wani irin yanayi take ciki ba. Wani irin yanayi ne ya sauka a jikinta tun lokacin da wani mutum ya shigo cikin ɗan ƙaramin sel ɗin nata a wata safiya. Ke ce Binta Abubakar? Eh, ta amsa daga ƙasan da take a tsugune. Bisa umarnin da aka yanke jiya a wannan kotun, za a mai da ke cikin kurkuku, sai lokutan da za a zauna shari'a ki sannan za a dinga kawo ki nan. Magana ta fito kamar a mafarki, ta kasa ba da ma'ana a cikin kanta. Wa za a kai kurkuku? Ta ya ma za a kai ta kurkuku? Wata mace sanye da kayan masu tsaro da suka shigo tare ta nufo inda take ta miƙar da ita. Al'amarin ya mata girma a cikin kanta. Ta ji bangwayen sel ɗin suna shirin haɗewa da ita. Ke kaɗai kin isa, ba ma buƙatar tarkacenki. Mutumin ya sake faɗa yana kallon ledar kayayyakin da ke ajiye a gefe. Matar ta shiga ƙoƙarin saka mata ankwa. Tunaninta ya sake kwancewa. Ta fahimci a sannan ne ake nufin za a tafi da ita. Saboda me za a kai ni prison? Me yasa ba za a bar ni a nan ba a ƙarasa shari'ar? Laifin me aka ce na sake yi? Da jero tambayoyin tana kallonsa da dukkanin wata ma'anar ruɗani. Hajiya, laifin da ake zargin ki dai shine. Kuma aike kin ma daɗe a nan akan wasu. Ƙa'idar kotun nan idan zama ya wuce biyu, kurkuku ake tura mutum, saboda ba mu da waje da yawa. Amma ke wajen zama biyar fa aka yi akan ki kina nan. Ya faɗa yana kallon cikin folda da ke riƙe a hannunsa. Zama biyar. Zama biyar ɗin da lauyan suka waɗan Juma ya gama fito da duk wasu shaidunsa. Wannan kalma ita kaɗai ta fahimtar da ita cewa akwai ayar tambaya akan wannan hukuncin. In ba haka ba me yasa sai da Adam baya nan sannan hakan za ta faru? Lauya na ya sani? Kun faɗa wa ‘'yan uwana? Ya yi wani guntun murmushi. Kotu ce ke da haƙƙi a kanki yanzu Hajiya, ba wai ‘'yan uwanki ba. Don haka idan sun zo za su sani. Sannan lauyanki ai dole ma a gaya masa idan ya dawo. Dan ina zai riƙa samun ki in ba a can ba. Matar ta gama sa mata ankwa, sannan ta cafki saman hannunta alamun ta fara tafiya. Sai ta juya ta sake kallonsa. Dan Allah malam ka ara min waya ka in kira. Minti ɗaya dan Allah. Guntun murmushinsa ya ƙara a sannan. Hajiya, da alama kin manta matsayinki a nan ne. Wa ya gaya miki kina da ikon yin kira? Sannan ko za a bar ki ki yi ai da sharaɗi, ba wai in baki wayar kamar a titi ba. Da sake girgiza kai tana kallonsa. Dan Allah, minti ɗaya kawai zan kira ‘yan uwana. Ya girgiza kansa shi ma. Na gaya miki za a sanar da ‘yan uwanki. Ya kalli matar da ke riƙe da ita. Hadiza, ja mu je. Kafin ta sake wata magana matar ta ja hannunta zuwa wajen sel ɗin. Ta wata doguwar hanya daban da inda ake bi da ita ganin baƙi suka bi. Da haka idan ta ya gane mata tarin sel a jere, kowanne cunkushe da mutane huɗu ko sama ma da haka. Akwai na mata daban, na maza daban. Ashe da mutane da yawa a wajen bata sani ba. Wani irin ƙoƙari kawo Ibrahim ya aka bata sel ita kaɗai ba tare da kowa ba. Ihu da maganganu ne suke fitowa daga kowane sel da suke wucewa. Yallaɓai, an sallame ta ne? Oga, mu kuma fa, ya za a yi ne? Baby, prison za a kai ki? Zan zo in fitar da ke. Da yake cewa ta bata bari ta fahimci dukkanin abin da suke cewa ba.
Wannan bakar motar rufaffiya na jira a harabar kotun sanda suka fita. Ta juya ta sake kallon mutumin. Don Allah ya labai, ka taimaka min in kira ‘'yan uwana. Don Allah. Bata san wani irin tunani ne ya canza ra'ayinsa ba. Dan tsayawa kawai ya ɗan kalle ta, sannan ya ce, "Okay, amma minti ɗayan kawai da kika ce. Hadiza, jiyo da ita." Ya faɗa haka ne don kan sauran securities ɗin da ke can jikin motarsa hango su. Ya zaro wata 'yar ƙaramar waya daga aljihunsa ya miƙo mata. Sai dai tana karɓar waya wani tunani ya diran mata. Wa za ta kira? Daddy za ta kira ta gaya masa har mami ta ji hankalinta ya ƙara tashi? Ko kuma kawu Ibrahim za ta ƙara rikitawa ta gaya masa komai ya ci gaba da cakuɗewa? Me zai iya yi yanzu da Adam baya nan? Wa ma zai zo ya tunkara? Adam ne kaɗai wanda ya kamata ta kira. Shi kaɗai ne zai iya yin wani abu a yanzu. Amma baya nan, kuma ba ta da nambarsa. Kamar yadda ta tabbatar wannan ƙaramin ma'aikacin ma ba shi da ita. In har za a samu ma sai a wajen irin su Kutama ko waɗanda shari'a ta ta shafe su. Ta juya a hankali ta kalli motar da ke tsaye ana shigar da wasu matan ciki, sannan mutumin da ke tsaye a gabanta yana jiran wayarsa. Babu wannan lokacin. Sai ta girgiza kanta kawai sannan ta miƙa masa wayar. Na fasa, na gode. Tafiyar cikin motar miƙaƙƙiya ce da ba ta da niyyar ƙarewa. Ga zafin injin bodin da suke zaune, ga kuma warin man fetur wanda ya haɗe da na jikin matan da ke gefenta. Amma Fadila bata damu da hakan ba. Ta riga ta ɗauke tunaninta da ma ƙwaƙwalwarta baki ɗaya daga cikin motar. Ta tafi can wani lokaci baya, wasu zamaninnika da suka shuɗe. Tana zaune Inna Saratu na mata kitso a tsakar gidansu. Ba ta kai shekaru 10 ba a lokacin. Yayin da Inna take ta zarya tsakanin kicin da inda suke, alamun girki take yi. Mera ta shigo riƙe da Alƙur'ani. Ta tashi da gudu ta je ta rungume ta. Kin siyo min yaya? Kin siyo? Ta tambaya tana tsalle a gabanta. Mera ta ce, ba a samu ba Bintu, mai siyarwa ba ta zo ba. Mero! Inna Saratu ta kira sunanta daga can inda take zaune. Sai ta yi murmushi, sannan ta zaro wasu kayan wasa na ƙasa daga cikin hijabinta. Tana tsaye a cikin ofishin firinsifal ɗin makarantarsu na firamare. Yarinyar tana da matuƙar ƙoƙari, Alhaji. Firinsifal ɗin ke faɗa babanta da ke zaune a kujerar gabansa. Shi yasa muka ce ba sai ta yi aji 5 ba, daga aji 4 ma za ta iya zana jarabawar shiga sakandare. Babanta ya juya ya kalle ta, fuskarsa ɗauke da murmushi na alfahari. Suna tafi ita da Mera akan wata hanya da babu mutane sosai. Tsaya a nan ina zuwa. Meran ta faɗa sannan ta yi gaba. Ta bi inda ta nufa da kallo. Wani saurayi ne tsaye sanye da fararen kaya. Hasken yammacin ya haska manyan kyau na fuskarsa. Da isar Mera gabansa ya miƙo hannunsa duka biyu ya kamo nata. Sai ta juya bayanta da sauri ga barin kallon su. Tana leƙe ta tagar ɗakin Mero. Mero na zaune a gefen katifarta tana ta rusa kuka, yayin da Jamila ƙawarta ke rarrashinta a gefe. Na san Yaya Aliyu yana da kirki, kuma yana da halaye masu kyau. Amma wallahi Jamila ba na son sa a matsayin mijina. Sadiq kaɗai nake so. Jamila ta kalle ta sannan ta ce, biki tsane shi ba kenan? Mero ta girgiza kanta. Ban tsane shi ba. Matsayin da ake ƙoƙarin bashi a rayuwata ne kawai na tsana. Tana kwance a wani ɗaki mai cike da mutane. Hawaye yana bin fuskarta yana jiƙa filan da take kwance. Hannunta na hagu ɗaure da allurar ƙarin ruwa. Daga can gefe Inna Saratu ce zaune a tsakiyar ‘yan uwanta. Tana ta hawaye, wasu na rarrashinta. Wasu daga cikin matan da ke ɗakin su ma kuka suke yi, wasu na jan carbi, yayin da wasu ke karatun Alƙur'ani. Wata tsohuwa ta shigo ta tsuguna a gaban Inna Saratu. Muryarta na rawa ta ce, sai haƙuri Saratu. Ki ɗauki dangana irin na mai sunanki, uwar gida a gun Kalilillah. Abubakar ya tafi, wato babanta, ya bi Amina, innarta, mu ma duk nan jiranta muke yi. Har Sule ne zai saki aiki ki kasa masa da sauri? Hajiya Babba ke faɗin hakan yayin da ita kuma take tsuguna a gabanta. Ki zauna laƙaƙi magariba ta tarar da ke saboda baki so yi ba? To ko yau baki da abincin dare. Yadda kika kwana jiya haka yau ma za ki kwana, in ya so yunwa ta kashe ki. Tana tsuguna a gaban Hajiya Babba sanda jikinta ke girgiza, bakinta na fitar da wannan farar kumfan, sannan idanunta a zare tana kallonta, kallo irin na zargi da mamaki. Tana kwance a dandare kwaltar titi, wani azababben ciwo na amsawa a cikin kanta, jini na zuba ta hancinta. Daga can gabanta wata ƙaramar yarinya ce kwance cikin jini, rigarta ta yayyage, sannan naman cinyarta na wani gefe ya zabtare. Ta tuno sanda maman yarinya ke biya mata addu'a a farkon tashin motarsu. Subhanallazi sakkara lana haza. Wasu mutane suka zo suka durƙusa a gaban yarinyar.
Ɗaya daga cikinsu ya tambaya. Tana da rai? Yanzu muka kai mahaifiyarta waccan motar, ita ta rasu. Sai idanunta suka rufe a hankali ta koma cikin nata ciwon. Tana zaune cikin falon Hajiyar Dadi, suna tsintar wake ita da Ladi. Hajiyar na daga kujera tana cin wani dambun zogale da ta yi mata, tana ta santi. Anya Ladi, ba za mu cire mangwaron tsakar gidan nan ba a dasa zogale kuwa? Kar farani ya zo mu rasa inda za mu samu. Dukansu suka kyalkyale da dariya. Mami Safiya na tsaye daga cikin wani haɗaɗɗen filin shaƙatawa tana kiranta. Dila, sauke ta haka ku taho mu ci abinci. Ta juya ta kalli Iman da take tura a lilo. Anti Dila, so ɗaya don Allah. Iman ta yi magiya. Bata saurare ta ba, ta ɗago ta cak daga kan lilan tana dariya. Tana ƙoƙarin sauka suka nufi wajen su Mami Safiya, Dadi, Faruk da Zahara da suka zagaye wasu tarin kwanuka akan dadduma da ke wajen. Tana tare da Al'amin a cikin wani kanti na siyar da littattafai. Ya zagayo ta bayan ta ya zuro mata wani littafi da ya buɗe cikinsa. Akwai wannan sunan a wanda kike nema? Ya tambaye ta. Ta girgiza kanta ta ce Judy ce sunan macen. Sai ya rufe shi ya juya wata kantar neman wani. Idanunta suka bi shi da kallo. Yana da kyau. Mata nawa ne za su so su kasance da shi a wannan lokacin? Sai kuma kunya kanta ta kama ta. Ta juya ta ci gaba da bincika kantar da ke gabanta. Tana zaune a cikin ɗakin karatun makarantarsu, suna lesson ita da Adam, da kaloli suke amfani a rana. Saboda haka ta nutsu cikin aikin da ya bata tana yi. Ta ɗago da kanta ta ga ya tsira mata ido. Me ya faru? Ta tambaya. Bai ce komai ba, kawai sai ya limshe idanunsa sannan ya ɗora yatsansa ɗaya akan kumatunsa. Ta ɗago da sikirin ɗin wayarta ta kalli fuskarta. Wata koriyar kala ce ta shafi gefen kumatunta. Sai ta juya da sauri ta zaro tishu daga cikin jakarta ta shiga gogewa. Tana tare da su Fatima, Rahama da wasu tarin ƙawayensu a cikin ɗakin Asiya ranar da aka kai ta. Rahama ta buɗe labulen tagar ɗakin ta hango can wajen gate. To Asi, da fatan kin shirya, ga ango nan tafi. Asiya ta ɗago da fuskarta ta ce ya ƙara so mana, shiri na yaushe kuma? Suka ƙyalƙyale da dariya baki ɗayansu. Tana zaune a gaban Daɗi yana yi mata nasiha da ke shaida cewar ya ba da aurenta ga Al'amin. Kuka take yi, na farin ciki da kuma na baƙin cikin cewar rayuwarta za ta ɗore ba tare da sanin danginta ba. Tana zaune ranar bikinta da Al'amin, lokacin da MC ke kiransu Zahara filin rawa, lokacin da Sadiya ta tunkuɗo mai tsakiyar rumfar da take zaune, lokacin da rayuwarta ta juya, ta gangara, sannan ta tankaɗa gaban ramin da a yanzu take tunkararsa. Ta limshe idanunta sannan ta buɗe sutar akan gefen zanin matan nan da ke fuskantar ta. In har duk waɗannan abubuwan sun faru da ita a rayuwarta ta baya, me ya rage zai tsorata ta kuma yanzu? Ta san cewa tabbas wannan wani sharri ne kuma daga suka ɗan Juma, tunda Habba ta ga Habiba a tare da su ba. Amma tun lokacin da ta farka a asibiti, ta yi wa kanta alkawarin da ke zuciyarta ga dukkanin wani ƙalubale daga gare su. Ta rantse za ta fuskance su a matsayin wannan dangin nata da tun usuli ba sa ƙaunar wanzuwarta a duniya. Ta rufe idonta gaba ɗaya sanda motar ta ja ta tsaya, sannan rugugin buɗe gate ɗin kurkukun nan daga can waje ya cika kunnuwansu. Barka da zuwa, Fadila. Ta yi wa kanta gaisuwa da babu mai mata. Muna da dokoki a nan. Murya wata katuwar mata ta karaɗe ɗakin da aka tsayar da su bayan shigarsu cikin kurkukun. Kuma dole ne kowacensu ta kiyaye su, walau daɗewa za ku yi a wajen nan ko kuma akasin hakan. Bayan dokoki akwai ayyukan da muke rabawa kala-kala, kuma dole ne kowannen ku ya bi su, don mu za mu gaya muku yadda za ku yi komai a nan. Sanda za ku tashi, sanda za ku yi aiki, sanda za ku ci abinci, sannan sanda za ku kwanta. Ba a tashin hankali a wajen nan. Duk wadda ta yi mana taurin kai za ta fuskanci hukunci mai tsanani da za ta gwammace kashe ta aka yi a maimakonsa. Yadda take magana idanunta a tsaitsaye da kuma sautin murya ya tsorata wasu da yawa daga cikin matan, amma ban da Fadila. Ta riga ta saba haɗuwa da mutane masu irin wannan siffar na bayyana mata tsana ƙarara daga kowane ɓangare na rayuwarta. Wasu metron biyu ne suka tafi da su cikin wani gini daga nan, aka kai su wajen da aka ɗauki jinin kowace don a tantance lafiyarsu. Bayan nan kuma dukkaninsu aka auna fitsarinsu don ganin inda akwai mai ciki. Daga nan aka miƙe hanyar wasu banɗakuna a jere aka kai su. Akwai sabulu a ciki, kowace ta wanke jikinta. Sannan kar ku mai da kayan da ke jikinku, akwai zannuwa a gefe daga ciki. Ɗaya daga cikin metron ɗin nan ta faɗa, sanda mutum bakwai suka shiga kowane toilet ɗaya. Daga inda suke tsaye Fadila na hango kafafun kowace daga cikin matan, kasancewar ƙofa bata kai har ƙasa ba. Hakan yasa ake iya ganin fashashen simintin da ke cikin kowane banɗaki. Ya yi ramuka, wanda kowanne baƙin ruwa ya taru a cikinsa.
Zuciyarta ta tashi a lokaci guda, ta ji tana shirin yin amai. Sannan wani abu ya shiga zarya a tafin ƙafarta saboda tsananin ƙyanƙyami. Anya za ta iya zama a nan kuwa? Me yasa bata tambayi mutumin nan ko za a iya samun lambar Adam ba? Ina da magana dan Allah. Muryar wata a bayan Fadilan ta yi magana. Ina ga ni gaskiya ba sai na yi wankan. Bata ƙarasa ba ɗaya daga cikin metron ɗinan ta buga mata wata baƙar sanda da ke hannunta a fuska. Matar ta dafe gefen fuskarta, yayin da jini ya fara fitowa daga hancinta. Metron ɗin ta lailayo wani zagi ta rafka mata, sannan ta ce, mu ke da iko da ku yanzu, ba ra'ayin kanku ba. Saboda haka kar ki kuskura ki sake magana idan ba a tambaye ki ba. Gargaɗi ne kuma ga dukkaninku. Tana rufe baki idonta ya kai kan Fadila. Ta nuna ta da sandan hannunta ta ce, in kika kuskura kika yi mana amai anan sai na ci uwarki. Ku fito, lokaci yayi. Ɗaya metron ɗin ta ƙwalla na ciki kira. Ba a ɓata lokaci ba kowannensu suka fito rufe da wani yamusasshen zani. Fadila ta haɗiye yawun cikin bakinta, sannan ta bi layin matan da ke shirin shiga ban ɗakin. Bayan kowannensu ya fito suka shiga wata ƙofa daga nan wajen, inda ƙaton ɗaki ne mai cike da buhuhunan kaya. Wata ƙatuwar mace ce a wajen, kamar metron ɗin farko da suka fara gani. Takin ta yanayin kowacensu, sannan ta shiga miƙo musu yunifom ɗin kurkukun mai kalar ruwan toka, kowace kala biyu. Sannan pint da breziya, slippers da kuma man shafawa roba ɗaya. Bayan sun shirya aka raba su gida biyu. A nan Fadila ta fahimci a cikin su 18, su biyar ne kawai ba a yanke musu hukunci ba. Amma duk sauran suna da adadin watanni ko kuma shekarun da za su yi a kansu. Su da ba a yanke hukunci ba wani ɗaki daban aka kai su. Wani mutum ya ɗauki hoton fasfot ɗinsu ya liƙa a jikin fom ɗinsu da aka kawo daga can kotun. Shi kenan, ta kafa tarihin da har abada ba zai goge ba a rayuwarta. A cikin su biyar ɗin nan, Fadila ta ga har da wannan ‘'yar ƙaramar yarinyar da ta gani a mota. Ta daina kukan da take ɗazu, don idonta a tsaye yake ƙyam, tana bin duk umarnin da ake bata kamar inji. A lokacin da aka gama komai sai aka haɗe su da sauran, aka raba su gurin wasu metron shida, kowace metron aka bata mutum uku. Daga gobe za a raba ku ɓangare-ɓangare na kala ayyukan da za ku yi. Yanzu za a raba muku sel, kuma nan ne zai zama wajen kwananku daga yau. A sannan ne Fadila ta haɗa ido da wannan yarinya. Sanda metron ɗin nan da aka ba su ta ja su zuwa wata hanya daban da inda suke. Fadila bata san me yasa ba, amma ta hango wani zurfi a idon yarinyar makamancin nata. Ta haɗiye yawu a hankali sannan ta juya ta bi metron ɗinsu, bata sani ba ko za ta sake ganin ta. Babu kowa a harabar wajen, har suka shiga wani dogon gini mai ɗauke da tambarin Block G. Wata irin hayaniya ta shiga kunnensa a lokacin da metron ɗin ta buɗe ƙofar wajen. Fadila ta juya kowane ɓangare na hall ɗin, ta kalli ɗimbin fuskokin da ke leƙowa daga kowane sel. Dukkaninsu mata ne, sanye da yunifom irin na jikinta, da kuma sauran matan biyu da aka shigo da su tare. Bayan hayaniyar, wani abu kamar tsami ko wari ya ziyarci hancinsu. Fadila ta ji cikinta ya juya, aman ɗazu na shirin dawo mata. Anya ba ta yi kuskuren ƙin kiran mami ko kawo Ibrahim ba? Ta ya za ta fara zama a nan? Ta ji kamar a cikin ruwa take tafiya lokacin da suke wuce tarin sel da maganganun matan da ke leƙowa daga cikinsu. Ƙwaƙwalwarta ta rufe a lokacin, don haka ba ta iya fahimtar komai, sai fito kawai da ke fitowa daga kusan kowane sel. Metron ɗin ta buɗe wani sel daga ɓarin hagu. Shiga, ta ce da Fadila da kuma ɗaya matar. Gabanta ya faɗi sanda matan nan ta shiga. Ta ɗan tsaya kaɗan kafin ta bi bayanta. Garam, ƙofar ta rufe. Metron ɗin ta yi gaba tare da ɗaya matar. Kunnen Fadila ya amsa sautin ƙarar rufewar ƙofar, kamar wani abu da ke gaya mata cewa sake fitar ta zuwa duniyar waje abu ne mai wuya. Fuskoki huɗu da suka juyo suka zuba musu ido ya sa ta fahimci kowane sel mutum shida ne, duk kuwa da kasancewar ba shi da girma. Wasu siraran gadajen ƙarfe ne guda uku ƙanana, sai toilet na tsuguno daga can gefe inda aka kare rabinsa da katako. Akwai kan famfo a samansa, amma babu alamun ruwa, don warin da ya gauraye iskar ɗakin ya tabbata daga shi ne. Ya ilahi, wataƙila dai mafarki take, bai dace ta tsinci kanta a irin wannan wajen ba. ‘Yan mata biyu a rana ɗaya. Muryar wata mace ta shaida mata cewar a tsakiyar zahiri take. Babban mace ce a jiki da kuma shekaru. Tana zaune daga kan gadonta tana kallon su. Haƙoran cikin bakinta da ta washe su ne kaɗai abu mai haskawa a fuskarta. A saman gadon kuma wata 'yar siririya ce da fuskarta ke nuni da alamun ƙabila ce, don ga bulle nan raɗau a fuskarta. Sauran matan biyu suna zaune a ƙasan sauran gadajen suna kallon su, ko kuma ta ce mace ɗaya kawai, wadda ta zame hannun rigarta ɗaya tana shan iska.
Amma ta bayanta babu marabar kamanninta da na maza. Jikinta mai tsawo ne da kuma girma, sannan babu wani alamun tsari irin na jikin mace. Komai nata ihun faɗi yake. Ta katse nazarinta ta hanyar washe baki, sannan ta ce, "Barkanku da zuwa baƙinmu." Fadila ta limshe idanunta cike da ruɗani. Ashe da mai mata barka da zuwa? Wataƙila ta fi minti 2 a tsaye tana kallon 'yan ƙananan ƙwarurrukan da ke layi suna bin yamutsatsiyar katifa da aka nuna mata a matsayin gadonta. Sama ne, amma ba shi da maraba da ƙasa. Dan tsalle ɗaya kawai mutum zai yi ya haye. Mun gama gaisa da 'yar uwarki. Ke ya sunanki? Wannan mai siffan mazan ta faɗa sanda ta tsaya a gefen gadon. Kallo ɗaya kawai Fadila ta mata, sannan ta faɗi sunan da ke rubuce a jikin fom ɗinta. Bintu. Ba za ta bari wajen nan ya amsa sunan Fadila ba. Fadila mai wankakkiyar zuciya ce da ko ƙuda bai taɓa mata sharri ba. Za ta kare martabar wannan sunan daga samun gurbi a ƙazamin waje irin wannan, duk kuwa da cewa sunan ya fara sulalewa daga gare ta. Bintu ta riga ta dawo ta yi kane-kane da komai na rayuwarta. Banda su Mami da kuma Adam da ta sani a Amerika, wataƙila ita kanta ma ta fara mantawa da cewa ta taɓa zama Fadila. Sunana Kyankyan, matar ta ci gaba, sannan ta juya ta nuna ɗaya matan mai cirarriya hannun riga. Waccan sunanta Geto. Sai ta nuna wannan babbar da har yanzu kallon Fadila take tana washe baki. Wannan ita ce shugabar mu a ɗakin, sunanta Lalita. Sannan Zazu, ta nuna mai kama da ƙabilan nan ta saman gado. Yanayin fuskar Fadila ne ya shaidawa Kyankyan cewa sunayen ba su da wata ma'ana a ƙwaƙwalwarta. Saboda haka ta yi wani ɗan karkataccen murmushi, wanda daga gani ta saba yin sa. Sannan ta ce, ba sunayenmu na gaskiya ba ne. Inkiya ce muke kiran kanmu da ita, don mu manta da rayuwarmu ta waje. Ruwan da kika gani a wajen nan yana da sabon suna, don haka ke ma kwanan nan za ki samu naki. Bata ce komai ba, Kyankyan ta ci gaba da cewa, kar ki damu. Kowa a nan ya shiga irin halin da kike ji. Za ki ware nan da ɗan lokaci. Ke riga kin shigo cikinmu yanzu. Za mu zama ‘yan uwa kuma abokai. Mu taimaka miki ki fara sabuwar rayuwa. Ki manta da komai, kuma ki samu duk wani irin daɗin da kika baro a waje. Ta ƙara da murmushi tana ƙoƙarin dafa kafaɗinta. Amma sai ta matsa baya da sauri, sannan ta juyar da kanta. Haka kurum zuciyarta bata amince da Kyankyan ko ɗaya daga cikin sauran ‘yan uwanta ba. Hakan da ta yi kuma bai ɓata ran matar mai kama da maza ba, sai ma murmushi da ta yi sannan ta ɗauke hannunta daga iska. Kar ki damu Bimbi, muna da isasshen lokaci ai. Ta ji sunan da ta kira ta, amma bata so ma ta yarda wa kanta cewa ta jin ba. Saboda haka ba tare da ta ƙara kallon kowacensu ba, ta janyo katifa kan gadon ta karkaɗe ta. Zan zauna zuwa wani lokaci. Ta ayyana a ranta. Za ta daure wa zama da mutanen nan kafin lokacin da za a sanar da su kawo Ibrahim ya zo ya sa a bata sel ita kaɗai, kafin kuma dawowar Adam ya fitar da ita baki ɗaya. A lokacin wata iska ta kaɗo ta tsakanin ƙarafan ƙofar sel ɗin. Wani tsami ya haɗo kuma ya kwaso da warin toilet ɗin sel ɗin ya baza shi a iska. Fadila ta saka duka hannayenta biyu ta rufe hancinta da bakinta, don ta raba kanta da warin, don kuma ta hana kanta ihun da ke shirin fasowa daga ƙirjinta. Wai baki da lafiya ne? Muryar wadda Kyankyan ta kira da Zuzu ta tambaya daga saman gadon. Bata ba ta amsa ba, haka bata juya ba, har sai da ta tabbatar ta kwantar da kukan da ke neman ‘yancinsa, sannan ta mai da katifarta ta hau gadon. Ta ɗora kanta akan kayan da aka bata, sannan ta dunƙule duka jikinta. Ta daure wa abubuwa da yawa a baya, don haka wannan ma za ta daure masa. Za ta daure, za ta daure. To, daddaure dai Fadila, ki ƙara daurewa kafin gaskiya ta yi halinta. Masu saurare, wai ina Adam ya tafi ne? Yaushe zai dawo? Wani irin mataki shi da kawu Ibrahim za su ɗauka idan suka ji cewa an kai ta kurkuku? Wani irin tuguma su kawu Ɗanjuma suka shirya domin a kawo ta kurkukun? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.